Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 8. Shahuda da jikinta ya so yin sanyi, amma zuciyarta da ke ɗora ta a shawarar banza ta yi saurin bujiro mata da shedaniyar shawarar da take bata. Sai ta dariya tana taɓe baki. A fili ta ce, sun wani da mutane da maganar sirri sirri. Uwar mai sirri a nan, wai ma shegin na Amara da BF ya fi 30 a cikin wayarta ne take faɗa kallon da Bibi zai sa ta na dama. Aikin banza kawai. Ni wallahi dama na yi mamakin yadda ya biye min cikin sauƙi. Mutumin da idan ina buƙatar sa sai ya gama wulaƙanta ni kafin ya bani haɗin kai, amma da dandanan sai gashi ya miƙa wuya. Kamar yau ya taɓa sani na, munafiki kawai. Ta ƙare magana da juyawa ta koma ɗakin ta. Dukan abin da ya faru tsakaninsa da Jawad sai da suka sanar ma Hajiya Humaira mahaifiyar Shahuda. Ba ƙaramin tashin hankali ne ya riske ta ba, jin wai Jawad ma ya bawa Shahuda goyon baya ta zubar da ciki. To me kenan? Me yake nufi? Baya son ya haihu da ita ko kuwa haihuwar ce gaba ɗaya baya so? Ba su da mai ba su amsa, shi yasa suka shiga dogon tunani wajen tattaunawa da juna. Har ma suna tunanin ko dai Jawad yana musu wayo kawai yake yi. Anya ko bai san wani abu game da shirinsa a kansa? Gashi Allah ya ba su lusar diya da bata fuskantar komai na rayuwa sai dai wawanci. Dole ne su san abin yi akan Shahuda kafin ta aikata zubar da cikin nan. Su kuma sake taku akan murɗaɗɗen halin Jawad da dubban ƙwanƙwafinka baka saka gane inda ya dosa kai tsaye ba. Bayan an yi da sallah ne Jawad ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin sa ya nufa. Shirin fita yi, bai wani jima bai fito riƙe da takardu guda biyu a hannunsa. Ɗakin Shahuda ya shiga da sallama a ƙasan makoshinsa. Bata amsa ba, dan dama can ita ba ma damun ta sallamar ta yi ba. Idan kuma an yi mata bai zama mata tilasta amsa ba. Tana tsaye cikin ƙananan kaya suke da riga masu kyau, yanda suke ɗin yake har ƙasa ne ya tabbatar masa da shirin fita take yi. Dan sam Shahuda ba ta jin kunya fita unguwa da duk sutura da ta tare gabanta. In dai ka cire waɗanda ta san sun yi ƙananu da yawa. Amma ita dan ta saka wando da riga mata yana ƙaramin gyale, wannan ba damuwar ta ba ne. A ganin ta ai ta shiga mutuntawa ma. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta, dan haushin abin da ya mata gaban amarya ya sa ta ji haushinsa. Shi ma halin ko in kula ya nuna a kanta, ya ajiye takardun hannunsa a saman teburin gaban gadon tare da biro a tsakiyarsu. Duk da ta gani sai bata kula sa ba. Jakarta ta rataya aka faɗa fuska a ɗaure ta ce, "Ina kuɗin, zan je wajen dakto. Don wannan cikin yau ba zai kwana a jikina ba." Bakin zai taɓe yana mata wani irin kallon banza. Yi taku biyu. Gida ɗaya ɗage na jin tsakin da ya shiga mata a ƙasan zuciya. A tunanin ki ni ma wawa ne irin ki? A haukakki na yadda azubi da cikin ne da gaske? To lalle har yanzu ke ba gidajiya ce. In har magana ta a gaban sa zai saki aminta da ni har haka. Ko da gane ainihin Jawad abu ne mai wahala ga kowa. Ko ke da kika kusanci da ni na kusan watanni 8 ba iya fara nazartar komai game da ni ba balle su. Yi dariya. Tunanin Jawad kullum bambanta yake da na kowa. Wannan takardun biyu, ɗaya ta cak ɗin kuɗi ce, ɗaya kuma babu komai a cikinta tana jiran abinci ne. Idan har kina kan bakanki na zubar min da ciki ba zan hana ki ba. Ki faɗi adadin kuɗi ma da yake buƙata zan rubuta mai ki je ki zubar. Amma fa za ki zubar da shi ne ba da igiyar aure na akan ki ba. Idan kuma har kin shirya barinsa, kina da lasisin ci gaba da rayuwa aure ne da Muhammad Jawad Abdulaziz Yusuf kenan. Zaɓi ya rage naki kafin na dawo. Yana gama faɗa ya fice sai ya bata tsaye tamkar wata gunki. Bilkisu. Hannunta da ya sauka a jikina ne ya sa duhu ma mai gani na. Yadda Bilkisu ta ja wannan nauyin numfashi lokaci ɗaya ne saka uwar gida da ke fusace kallonta. Hannunta ta janye daga ƙirjin Bilkisu tana maidawa saman fuskarta, san ba ta numfashi. Uwar gida ta ja tsaki tana sauka daga gado. Ruwa mai sanyi sosai ta turo a cikin ƙaramin firjin da ke ɗakin ta balle murfin ta watsa ma Bilkisu. Nan nauyin numfashi Bilkisu ta yi. Na buɗe idanuna da kyar bayan fitan numfashina da ya fara nisa daga gangan jikina. Akan uwar gida da ke gabana tsirara na soke su. Ne saurin maidawa na rufe jikina na wani azabar rawa. Jin motsin za ta sake dawowa kaina ne yasa ni tashi cikin azama na matse jikina tare da kare kirjina da ta yaga rigar ya fito fili. Cikin murya ta mai razanarwa ta ce, "Wace ce ke? Waye turo ki cikin mu?" Wallahi babu wanda ya turo ni gare ku sai kaddarar rayuwa. Dan Allah ki rufa min asiri ki banni na tafi. Wallahi ba na buƙatar aikata wannan abun a rayuwata. Na yi miki alƙawarin har duniya ta tashi babu mai jin sirrin ku a bakina Hajiya. Wata dariya ta saki tana matsowa jikina. Murya ƙasa ƙasa tamkar mai raɗa take min magana. ‘Yan mata, wa ya gaya miki mana tsoron sirrin mu ya fita ne? Hakan ba matsalar mu ba ne. Ki saka a ranki kamar yadda kaddara ta kawo ki cikin mu, ita ce za ta wajabta miki zama da mu. Kina da sura mai kyau da zaki mori lokacin ki. Mata na biyar da na aura. Na kuma yi alƙawarin daga su ba zan sake auren kowa ba sai dai ɗanɗano. Amma ganin ki yasa na ji alƙawari na ba zai yi tasiri ba. Dan tun jiya da na gani kika kwanta min a rai. Da tsantsan kwaɗayin ki na kwana a daren jiya. Ki kwantar da hankalinki, zan ji yadda ke daɗi tare da mallaka miki dukiya mai tsoka da sai kin wuce matsaranki. San ki da nake na gaskiya zai hana ni yi miki fyaɗe. Duk da kuwa kin ɓata mare da maganganun da ke faɗa wa yarana. Da wata ce baki bai ta aikata haka wallahi sai na kashe ta. Amma ke ba zan yi hakan ba, ba kuma zan yi mu'amala da ke ta ƙarfi ba. Zan bi ki a hankali har ki saki jiki da ni ke ma ki so ni. Dan haka daga yanzu kin dawo zama sashe na. Rintsa idanuwa na ne da ƙarfi, hawaye masu zafi da na tara a cikin suna rige-rigen fitowa. Ta janye jikinta daga gare ni tana sauka. Riga mai igiya na ga ta ɗauka ta saka ma jikinta. Ta buɗe ɗakin ta fita tana faɗin: "Ki buɗe durowa ɗin nan, duk nau'in kayan da kike buƙata zaki samu a ciki. Kana dawo na same kina wannan kukan dan na tsani kuka. Suna na uwar gidan farin ciki. Buri na kullum na saka duk wanda ya raɓe ni farin ciki kawai." Har ta gama babatinta ta fice ban kalle ta ba.
Na kwashi kusan mintuna 10 ina kukan nawa tare da sambatin yadda kullum duniya take garawa da sabon salo mai saka rudani. Maimakon haske kullum duhu nake sake gani. Maimakon fahimta kullum toshewar basira nake sake gamo da shi. Maimakon canji kullum tsanani nake gamo da shi. Maimakon ci gaba kullum ci baya ne yake zo ma rayuwata. Shin haka rayuwata za ta kare kenan? Na sake fashewa da wani irin kuka mai cin zuciya. Ji nake tamkar da ma kashe kaina ko zan huta. Ban sake ganin ta ba dan bata sake shigowa ɗakin ba, ni kaɗai na wuni a cikin sa. Na yi yunƙurin fita amma na ji an kulle ni ta baya. Sai wajen ƙarfe 2 wani saurayi ya kawo min abinci, ni ban ma taɓa ganin sa a gidan ba. Bai mun magana ba, ban masa ba, ya ajiye ya juya ya fita abinsa. Ina ji ya sake kulle ni ta bayan. Ko kallon inda abincin yake ban yi ba, dan ni yanzu komai na gidan ƙyanƙyamin sa nake yi wallahi. Tunda na san kuɗin siyan komai ta hanyar wannan ƙazantar suke samun sa. Gadon matin na sako na dawo ƙasa na zauna, amma sanyin tayil da ke shiga ta yasa ni kasa jurewa, na miƙe na koma saman gadon na zauna. Yunwa da ƙishirwa duk sun gallaba min. Rabona da abinci tun jiya da safe da su yadda suka takura min na ci indomi ɗinsu. Babu abin da ke tada ni zaune sai salloli. Har zuwa dare kuma ban sake jin motsin kowa ba a gidan. Sai bayan isha'i saurayin ne ya kuma kawo min abincin dare. Ya ɗauki kwanuka rana zai fita da su sai ya ji su da nauyi, alama ban ci abincin ba. Ya dan kalle ni da mamaki, kamar zai yi magana, sai kuma na ga ya share ya ɗibi kwanukan ya fita abinsa. Na daren ma da ya kawo kinci ne, haka na kwana abina da yunwa. Dan har na fara sallar da rashin ƙarfin jiki ya sa ni komawa na kwanta, dan na kasa tsayuwar. Na koma yi a zaune shi ma sai na fara ganin jiri. Dole dai na hakura gaba ɗaya na zube a tsakiyar ɗakin, bacci ya awon gaba da ni. Da asuba da na farka da kyar na iya gabatar da sallar asubahi, ina zaune ina addu'a uwar gida ta shigo. Bata ce da ni komai ba ta wuce ciki. A gaba na babu kunya ta cire kayanta ta daura tawul ta nufi ban ɗaki. Ba da dama fita daga ɗakin tunda a kulle yake. Hakan yasa na mai da kallo na inda ba zan ganta ba ko da ta fito. Ta jima a cikin ban ɗakin kafin ta fito. "Baby na, kin tashi lafiya?" Ta faɗa cikin salon yaudara. Ba ƙaramin ɗaci ne mamaye zuciyata ba. Hakan yasa ne banza da ita ban amsa ba. A mamaki na sai na ji ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Kar ki bar wata ƙofa da za ta sa raina ya fara zafi a kanki, kin ji? Ina son ki ne shi yasa yake samun sauƙi daga wajena." Daga wannan magana bata sake tanka min ba, ta yi shirin da cikin shiga ta alfarma tana zubga kamshi. Sai ka ce ba ita ce shugaban shedanin nan ba. Gaban kwanukan abincin jiya ta je ta buɗa. Ganin ban ci ba ne yasa ta faɗin, "Kai kai kai, wai bayan kunta ta kanki har ma horon yunwa kike ma kanki? Rufa min asiri ga wannan kyakkyawan jikin da na dora wa buri ya lalace matata." Babu shiri na juya na kalle ta da tsagwaron mamaki akan fuskata. Wannan matan lalle zuciyarta ta riga da ta gama bushewa. Idanuna da suka yi laushi kawai na ɗan limshe na mai da kaina na jingina da gadon. Kamshin turarenta da ya yawaita a hanci na yasa na tabbatar da tana kusa da ni. Hakan yasa na ki buɗe ido. Ta kama hannuna tana murzawa cikin wani salo na shedanci. "Haba gimbiyan mata, ki yi haƙuri mana dan ba za ki kuɓuta daga gare ni ba. Na rufe dukkan ƙofofin da hakan za ta iya faruwa ma. Ki cire komai a ranki ki ba da kai bori ya hau, kin ji? Idan ma tsoron shiga wuta yake ai kafin tsufa ya zo mana za mu bari ko?" A hankali na buɗe idanuna saboda jin furcinta na ƙarshe. Ba tare da na shirya ba na saka mata murmushi ina kaɗa kaina a hankali. Ban so mata magana ba tsawon zaman da zan yi da ita, amma a wannan gaba sai na kasa jurewa hakan. "Hajiya, wa ya faɗa miki ana wa Allah wayo ne? Ko kuma ya baki albishir sai kin tsufa zaki mutu?" Hannuna ta saki da sauri tana yar dariya ta miƙe. Ustazu sauri nake. Aje waɗannan tambayoyin naki, kin ji? Ki daure ki ci abinci, zan je unguwa na dawo. Don gobe ne za a yi mana baiko ni da ke, sai kuma tsaye da ranar da za a ɗaura mana aure. Da kallo kawai na iya bin ta har ta fice, ina ji ta sake kulle ni. Sam na nemi hawaye na rasa a idanuna, kuma ko kukan zuciya na kasa yi. Ina nan zaune ni ba mutum mutumi ba kuma ba gunki ba, har hasken rana ya buɗe sosai. Saurayin da ke kawo mu abinci ya shigo ɗauke da tire a hannunsa. Yanzu ma bai magana bai ajiye tiran ya ɗauki abincin daren jiya ya fice abinsa. Ni ma ƙala ban ce masa ba, dan magana da uwar gida ta ambata min akan baikon nan ta tushe dukkan tunanina. Ni Bilkisu mace ƴar uwata take danganta ni da aurenta? Na faɗa a fili ina mai da kaina na kwanta a jikin gadon. Yadda ciki na ke murɗawa yunwa ya sa ni jin ya kamata na ci abincin koda kaɗan ne. Tiran da sauran ya ajiye na jawo gabana. Na buɗe kula farko, farfesu ne na naman kai, sai ɗaya kuma soyayyar doya da ƙwai, sai ruwan shayi a ƙaramin filas. An zuba kayan shayin cikin kofin da aka ɗora a tiran. Takarda mai rubutu da aka shimfiɗa akan tire ɗin ce ta ja hankali na. Na ja kular da aka ɗora ta lulluɓe kusan rabin ta gefe. "Allah ya sa kin iya karatu. Karki abin da wani zai fahimta akan takardar nan, dan ɗakin na akwai CCTV a ciki." Abin da na fara cin karo da shi kenan a rubuce. Hakan ne ya saka ni nutsuwa, na ci gaba da ƙoƙarin haɗa shayi a kofin, ina bin sauran rubutun ƙasan ina karantawa. Na yi miki alƙawarin zan taimaka miki saboda baki dace da zama a gidan nan ba. Uwar gida mahaifiyata ce. Ina son ki saki jikinki da ita. Duk abincin da na kawo miki ki ci sa, don wallahi ba zan cutar da ke ba. Insha Allah gobe idan mun kai da rai, zan kuɓutar da ke a wajen bikin baikon shedancin da ta ambata miki. Dan in har zaki ci gaba da kuntata kanki ba za ta bari ki fito daga ɗakin nan ba. In kuma har kina ciki ba za ki samu damar barin gidan nan ba. Sakin jikin da zaki kamar kin amince buƙatar ta ne kawai zai taimaka mana. Ban san wani da nauyin numfashi ya subuce min ba, na share hawayen da suka kwaranyo min. Cikin sauri na zuba abinci na ci kamar yadda ya shawarce ni, na kuma tashi na shiga wanka. Durowar ta na buɗe na ɗauki doguwar riga baka na saka. Ina nan zaune kusan 12:30, saurayin ya zo ɗauke da wani abincin. Na yi mamaki dan ba irin wannan lokacin yake zuwa ba, sai dai zuciyata ta bani yana son fitar da rubutun da ya yi min ne. Tattare kwanukan safen yayi, cikin wata dabara ya min magana da idanun da ke tabbatar min da abin da ya rubuto.
Yanzu ma da ya fita dai sake rufe ne. Ban ci abincin ba sai da ni sallar zuhur. Zuwa yanzu na ɗan ji ƙarfin jikina. Na gama babu jimawa uwar gida ta shigo. Sosai mamaki na karanto a fuskar ta gani na ba a yadda ta banni ba. Ta dire jaka hannunta tana faɗin, "Baby, ke ce kuwa?" Cikin danne ɗacin da nake ji na kalle ta da murmushi a fuskata. Bayan fita ki na yi nazari akan maganar ki. Sai na ga to idan na matsa wa kaina barin ku ina zan je. Na amince da buƙatar ki kawai. Shiru uwar gida ta yi kamar bata amince da magana ta ba. Sai na ga ta nufi wata ƙofa, ashe nan ma ɗaki ne. Kusan mintuna 10 da shiga ta fito. Babu tsammani na ji ta rungume ni tana murna sosai. Tun daga haka sai uwar gida ta yi ta nan da ni kamar za ta mai da ni ciki. Tana yin wanka ta ja hannuna muka fito falon. Falon nan ya haɗu, haɗuwar da idan na zauna misalta maka ɓata lokaci ne. Zuwa dare na sake gaskata maganar saurayin, don kuwa ta gama amincewa da ni. Har da zaunawa tana ƙara bani sirrikan arzikin da ke cikin harkar tasu. Ni da jinta kawai nake, ina sake neman tsarin Allah da sharrinta a zuciyata. Washe gari ma dai na ga gata wajen uwar gida, yanda na saki jikina da ita sai ita ma ta sake yadda da ni 100%. Dan har bari na ta je wajen su yadda bas. Inda suke ta sun da yake ba sa son mu haɗa ido sai suka bani mamaki. Amma sai ban nuna ba, dan na lura kunya ta suke ji. Ni ma dai a kunyace nake da su, amma sai na riƙe tamkar ba ni ba. Nan kuwa ƙasan zuciyata a matuƙar tsorace nake da kowa na gidan. Nakan danne zuciyata bana kukan zahiri sai dai na zuci. Tunanin iyayena da Firdaus yana sake gallabar zuciyata. Tun a yammacin ranar da gana ta shigowa da lemuka da wasu kayayyaki a kwalaye. Tsoro ya sake kama ni dan fa tabbas da gaske wannan shedaniyar take yi. Ci gaba ne da neman tsarin Allah daga sharrin kowannensu a zuciyata. Washe gari aka tashi da shirin baiko kamar yadda uwar gida ta faɗa. Tun da ranar manyan hajiyoyi suka fara isowa gidan. Abin idan ka gani zai tashi hankali. San ban yi tunanin wannan ƙazantar ta yi girma da yaɗuwa haka a cikin al'ummar musulmi jinin Hausa da Fulani ba. Wanda ma baka taɓa zato ko tsammani ba sai ka gan shi a wajen. Yara ƙanana 'yan mata duk an tsinduma a wannan ƙazamar harka, mafi yawansu kuma saboda abin duniya ne. Gashi idan kana sauraron hirarrakin su zaka fahimci sanadin waya ne suka haɗe da hajiyoyi a yanar gizo. Ban san hawaye sun fara wanke min fuska ba sai da na ji gasa akan hannuna. Ni saurin gogewa ina haɗiyar rai. Kowa ya ganni sai ya yaba ma ƙoƙarin hajiya, suna kuranta ta wai ta more, dan ina da karuwan jiki, duk da ba wata kyakkyawa bace a fuska kuwa. Wasu mata kuwa su bi sai hararata suke. Ni ban sani ba ashe wai matan hajiyan ne, wai sunan kishi na suke. Kai jama'a, Allah ke mana tsari da asararriyar rayuwa dai. Amma wankin kai sai ka ce wata amarya da ta samu miji, sannan aka kawo mai kwalliyar da za ta min. Ba san da zaman sulta muku dimbin tashin hankalin da nake ciki ba a wannan lokaci har aka gama kwalliyar. Duk wannan shirin da ake yi bikin zai gudana ne bayan sallar isha'i. Amma abin da zai baka tsoro babu wanda na ga yayi sallah a cikin su, kuma an mutatta a bakunan su. An kawo wata riga mai kyau da zan saka har da takalma da sarƙa da nake zaton ta gwale ce, dan kyawun ta da kawai ya isa kashe da haka. Dakatar da su ne akan ina son in yi sallar isha'i. Da mamaki ko sai na ga abin ya ba su dariya. Ni dai ban kula su ba na je ne sallata. Bayan an yi ne na duba takardar da saurayin na ya bani ɗazu da rana a ɓoye. Bayanin da na ga yayi a ciki ne ya saka ni miƙewa da sauri. Kaya na buɗe drawer ɗin amarya na ɗauka na saka tare da gyara jikina kamar ba ni ba. A yanda na fito in ba sani kamar na tsiyawa ba za ka taɓa gane ni ce ba. Balle da tun da aka yi min kwalle babu wanda ya gani a cikin sa haƙuwar gida. Cikin taimakon Allah na fito falon cikin su ina taku da yauƙi. Na saki jikina tamkar ni ma irin su ce, duk na fahimci wasu suna min kallon rashin sani. Amma da ke harkar tawayewa ce sai kowa ya amshe ni ba tare da bincike ba. Uwar gida ta miƙe akan za ta je ta fito da ni, hakan ya sa wasu manyan mata suka bi ta ɗakin. Suna shiga wuta gidan na ɗaukewa baki ɗaya, ciki na har rawa yake na ajiye takalma na da jakata, tare da sarƙar da na sa ta gwal ta uwar gida na fito ta labule. Dan dama a hanyar ƙofar fita na zauna kamar yadda saurayin nan ya shawarce ni. Ina fitowa ko ana kama hannuna cikin raɗa ya ce, "Karki damu ni ne." Ban san inda muke jefa ƙafa ba, kasancewa gidan babban gida ne. Wai da wutar da ake ne ya saka gaba na faɗuwa. Ni da shi duk muka ja birki ba tare da mun shirya hakan ba. Surutai muka fara juwa wanda da alama ni suke nema. Wasu na faɗin ta gudu, wasu na cewa ai da alama wata baƙuwa ce da ta shigo ta sace ta ko ta kuɓutar da ita. Dama su ba su yarda da baƙuwar fuskar ba. Cikin hanzari ya ja hannuna muka faɗa ɗakin mai gadi da ke bakin gate. Hawaye kawai nake jikina na rawa. Duk bitar nema na da suke yi muna jiyo su. Wata na ji tana tambayar uwar gida ko ina Sani? Uwar gida tace tun da rana ta tura shi can wani ƙauye don ya bar gidan ma. Ta ce ya kwana a can da safe ya dawo. Kallon sa ne dan da alama na lura shi ake nufi. Kenan wasu sun fara zargin akwai saka hannunsa. Tun suna ɗaukar neman nawa wasa har abin ya fara caza musu kai. Ta haka suka rabu aka bar kalilan a cikin gidan. Ɗaukar kowa na fice saboda sun iske gate a buɗe. Sauran ya ɗan leƙa ta windo sai da ya tabbatar babu kowa kusa ya min nuni muje. Hijabi ya bani na saka ta bayan ɗakin mai gadin muka iske tsani. Duk da tsawon katangar nan haka na hau tsanin nan ga tsoro na ci na ga hawaye. Da taimakonsa muka dira can baya. Da yake ta can baya saka tsani kuma akwai abokinsa da ke tsaye yana jiran mu. Duk na ji ciwo a jikina, amma tashin hankalin da nake ciki bai sa na damu da ciwo kan ba. Babu ɓata lokaci muka ba wajen. Muna matsawa muka juya hayaniyar su uwar gida suna faɗin. Ta nan da biyu, ku ga fa da tsani. Ai kuwa tabbas akwai wanda suka taimaka mata ta gudu kenan. Buɗe bakin wata sai na ji ta ce, ko dai sai yadda bas ne. Ba mu ji amsar da uwar gida ta ba su ba, mai adaidaita da suka saka ni ciki ya jaye gaba. Na dimƙe jakar da saurayin ya bani a jikina sosai ina ci gaba da yin hawaye. Yanzu kuma ko ina zan dosa kenan? Wata zuciya ce ta ce, Bilkisu duki ba wannan guje-gujen. Ki bi shawarar zaɓi biyu. Ko dai ki miƙa kanki ga 'yan sanda, ko kuma ki nemi gidan 'yan uwan mahaifinki ko mahaifiya ki je ga wani. Idan sun riƙe ki shikenan, idan sun nuna ba za su iya ba sai ki san mafita. Wannan shawara ita ce ta yi tasiri a raina. Ko da mai Napep ya tambaye ni ba tare da na shirya ba na faɗa masa unguwar da zai kai ni. Gani ne ya tsaya da Napep ɗin yana kallo na. Hajiya kin san ko me yake faɗa ni?
Unguwan nan gaskiya tana da nisa, ni kuma wanda ya bani ki ya ce tashar mota zan kai ki. Hawayen fuska ta na share, murya na rawa na ce, ka taimake ni bawan Allah, ka gani mace ce. Tashar mota ko waje ne mai haɗari musamman da daddare. Amma unguwar da za ka kai ni yanzu akwai wanda na sani. Wajen da zan je kafin safiya idan Allah ya kai mu. Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye miki ba, a daren nan ba zan iya zuwa haccan ba. Yanzu idan mun tafi sai mun kai 10 na dare ba mu isa ba. To yaushe ne na ajiye ki har na juyo ni kuma na dawo gida? Ki dai faɗi wani wajen bayan wannan ɗin. Shikenan na gode, ni magana cikin jan majina ina share hawaye. Zuwa can wani tunanin ya sake faɗo min. Bara na je gidan Inna Zainabu ko arzikin kwana ɗaya da mun. Da safe sai na dushi gidan baba ɗin da ni niyyar zuwa. Duk da dai bana zaton samun alfarma daga ko ɗayansu, amma zan gwada. Kar ya zama na yanke hukunci akan gaibu. Sake faɗa masa unguwar da za mu je na yi, don haka ya tada NAPEP ɗin muka ci gaba da tafiya. Sai yake ce min to ai shi ma can ne unguwarsu. Wani daɗi ne ya kama ni, dan dama dai ba wani iya gane gidan Inna Zainabu ɗin zan yi ba. Sai na haɗa da tambaya. Shiru muka yi na wasu mintuna, lokaci-lokaci ina ci gaba da sharar hawaye na. Muryarsa na tsinkayo yana cewa, baiwa Allah ki bar kukan nan, ita rayuwa duk jarabawa ce. Haƙuri kawai ke sa a cimma buri. Da alama dai wanda ya saka ki a keken nan mijinki ne ko? Shiru na masa ban tanka ba, jin haka shi ma sai ya tsuke bakinsa. Mun dan ƙara tafiya na jiyo shi yana faɗin, daidai ina zan ajiye ki baiwa Allah. Murya ta a disashe saboda kukan da na sha na ce, ka ce nan unguwar kake ai kai ma. Dan Allah ko ka san gidan Dogo kafinta? Da sauri ya juyo ya kalle ni, bakinsa har ɗiwa yake wajen faɗin. Can gidan zaki je? Eh na faɗa cikin mamaki razana da na ga yayi. Ya ce kai, to ai babana ne Dogo kafinta Hajiya. Dan Allah ko zan iya sanin ke wace ce? Gidanku ne? To ko dai yayi Sha'ibu ne? Ikon Allah, tabbas ko kin canka daidai, Sha'ibu ne kuwa. Wace ce ke dan Allah, daga ina kuma? Murmushin yaƙe mai haɗe da takaici ne. Ganin yadda taɓarɓarewar zumunci ta sa ko juna ba mu sani ba duk da kusanci mai ƙarfi da muke da shi. Shi kansa sunansa kawai nake ji a bakin innata, amma ban taɓa ganin sa ba a ido. Da wahala ka sani, sai dai ban sani ba ko ka san Hajiya Asiya gurguwa da ta rasu kusan shekara 1 kenan. Tabbas na santa, don gwaggona ce ma ai, tunda ƙanwar innata ce. Murmushi ne mai ciwo, na mai da kallo na ga wata tukuban mai nama da muka tsaya daidai sai tinta. Maza ne cike da wajen saboda mai shayi da ke gefe. Daga can kuma gaban su kaɗan mai doya da kwai. Zaman masu wannan sana'a ne mai da wajen dandali, har da masu sayar da awara. Gaddamar siyasa kawai kake juya a wajen kamar za su fara dambe. Cikin share hawaye na ce, to ita mahaifiyata ce, ni kaɗai ce kuma ita tilo da ta bari a duniya. Ji ne kawai na ta jero salati da sallami na mai da hankali na sosai a gare sa. Cikin tsawaran mamaki ya ce, yanzu nan dama Gugu Asiya na da ya amma ban sani ba. Har tambaya ne wallahi ran da muka je jana'izar ta, sai aka ce ai bata haihu ba. To ko dai dama ba kya tare da ita? Muna tare kawai na ce masa saboda abin da ya tokare min makoshi. Saurin tada NAPEP din yana faɗin, kin ga ya haƙuri na tsare ki da tambayoyi a titi. Mu je gida duk ayi su. Jazuga. Alhaji ina baka shawara mai amfani da maganar likitan nan. Gara ka ɗauki yaron nan ya koma yin jinya a waje, mu kuma sai mu fito mu sanar mu duniya ya rasu. A ajiye wata gawa a maimakon sa kamar yadda muka yi na yarinyar nan. Wallahi wannan sabon DPO din bai da mutunci, sannan baya amsa cin hanci. Kaga dai yau kwanan sa 3 kawai da dawowa ko? To wallahi har ya lalata wasu boyayyun kes guda 4 da wancan DPO din ya ci kuɗi a kansu. To kaga kafin ya zo kan bayanan kes din yaronka, gara dai mu san me yiwuwa. Saboda tsaf zai gano gaskiya ta san mana mu duka wallahi. Wani irin nishin damuwa Alhaji Lado ya ja, ya ce zan bi shawarar ku, amma lalle na so a ce burina ya cika an kama yarinyar nan, dan shine kawai zai kawo ƙarshen wannan kes din. In dai dan kama ta ne kaka damu, za mu ci gaba da ƙoƙari har sai mun ganta. Kuma ba za mu bar ta ba, tunda kaga yanzu kowa zai ɗauka yaron ka ya mutu ne ai. To shikenan yallaɓai, na gode sosai da ƙoƙarin ka. Zan shirya mota a daren na a bar asibitin da Jazuli. Da safe kuma sai ku ba mu sabuwar gawa a maimakon sa. Hakan yayi Alhaji, na baka lafiya. Bayan tafiyar ɗan sandan Alhaji Lado ya ta kai da kawowa akan zancen, tsarin likitan shi ma ya masa, amma fa yana burin a kama yarinyar ko dan ya wulaƙanta ta, ya ɗaukan ma yaran sa fansa. Duk inda suka shirya haka aka tsara, washe gari sai gagawa a zuwan ta Jazuga. Mutane da yawa sun yi farin ciki, don ko ba kuma yasa ji sakat. Waɗanda suke damu akan wannan kuma mutane ne kalilan su ma na jikinsa. Mutanen gari ko a fuska ba su nuna jin kunyarsu ba akan hakan. Haka aka yi jana'izar gawa aka kai ta makwancinta, yayin da a can bayan fage Jazuga yake ci gaba da jinya. Jawad. Duk da bacin ran Shahuda da ya fito da shi a rai, hakan bai hana shi zagewa ya mai da hankali akan aikin da suke son farawa ba shi da Aliyu abokinsa. Duk suna zaune ne a cikin falon gidan da ya kai su, Jawad ya ce, tabbas a cikin sata Kokino akwai lauje cikin naɗi, kuma tare da na kusa da shi aka yi hakan. Bayanan da na samu yanzu haka su ne, tare da amaryarsa suka dawo daga ƙasar Colombia. Kowa ya kasa gane yadda aka sace sababu wanda ya gani. Hakan ne saka ni ɗora alamar tambaya akan wannan matar tasa. Dan a yanda tsarin saukarsa da baro airport ɗin ta kasance, babu wani mahaluki da zai iya kutse wajen aikata hakan. Kun san a yanda tunanina da nazari na ya bani an sace sa? Dukan sai suka girgiza masa kai cike da mamakin sa. Duk da dai daman sun san jimaye ne akan bincike da bin kwakwafi. Murmushi yana komawa jikin kujera ya kwanta. Sai kuma ya tashi zaune sosai fuska a yana tsare su da idanu. Tabbas lokacin da aka faɗi sace sai yana cikin gidansa ne, daga baya aka fita da shi daga cikin gidan. Kamar ya kenan je, Allah ka saka mu a duhu. Dan ni kamar wannan kes din ban fahimci komai akan sa ba. Ta yaya hakan za ta kasance bayan kowa ya shaida Alhaji Kokino lafiya ya fita daga jirgi? A gaban kowa kuma ya shiga mota direban sai ya ja shi. Kuma ba su tsaya ko ina ba sai a cikin gidansa. Cikin katse sahabi sai ce, ni ka san me na fahimta Jabir? Kamar jiya kana son ka ce mana dai babu wanda ya sace Alhaji Kokino ko?
Kawai matarsa ta yi ƙarya da hakan ne saboda wani dalilin da kuma na farko. Kai Jawad ya shiga girgizawa, ya miƙe tsaye da hannunsa goye duka a baya. Fahimta ta ta sha bamban da taku. Na kula kuma irin fahimtar da jama'a suka yi wa abin kuke yi a yanzu. Tabbas an sace Alhaji Kokino da gaske, kamar yadda zancen ya fita a duniya ta ji. To waye sace sa kenan? Me yasa kuma ka kawo matarsa cikin zancen? Aliyu da ya tsare ji da idanu ya faɗa. Murmushi je kawai ba tare da ya amsa wa Aliyu tambayarsa ba, ya taka a hankali zuwa gaban windo yana leƙa harabar gidan. Kusan saƙon 10 kafin ya juyo ga su Jabir da suka zuba masa idanu kamar wani majigi. Aliyu, wannan shi nake so ku fahimta ni ma. Ni kaina ina son na san me yasa matarsa ta shigo cikin zargina. Dukansu a ce zuciya suka sauke, Hafiz ya ce. To yanzu dai sai mu tsinduma aiki kawai. Sai dai ina ganin jiya lokaci da zaka yafe Maros ta dawo tare da mu. Kowa ya san amfaninta a cikin mu. Bai kamata mu sakaci da ita ko a wannan lokacin ma. Gaba ɗaya fara fuskar Jawad ta ɗauke. Sai dai bai ce komai bai tako ya dawo wajen zaman sa ya sake zama. Maimakon ya taya zancen Rose da Hafiz ya ɗauko, sai ya ɗauko ta maganar daban ma. Sun san ba zai tanka ba, don wannan salansa ne idan baya buƙatar abu. Su ma sai suka ƙyale su kawai akan za su ci gaba da lallaɓa shi har ita ma Rose ɗin ta dawo tare da su. Su koma su biyar ɗin su tamkar yadda suka saba a baya. Shahuda. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, sannan ku yi haƙuri da jinkiri da aka samu. Wanda na ji har ina samun yabo bisa ga ƙoƙarin da nake ina kawo labari akan lokaci saɓanin yadda aka saba a baya. To amma kuma a yau an samu akasi. Wanda hakan kuma ya faru ne sakamakon irin kuskuren da muka samu a farkon labarin na tsallaken shafi, wanda har na karanta wani shafin da ya kasance ba shi ya kamata in karanta ba. Dole aikin ya dawo baya. Da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.